Bismillahirrahmanirrahim. Safiya, babi na 10. Daga baya masu private companies ma irin su Lange and Grant da Julius Berger Nigeria, Baba na samun kwangilar zane da gini daga hannunsu da aka gane shahararsa. Rayuwa ta wani irin canza iyalin Baba Bello rana ɗaya fiye da sanda yake aikin gwamnati a jami'ar Katsina. Wani abu da zai burge ka ya kuma baka mamaki da Zayan Bello Rafin Daɗi shine ko sau ɗaya arzikin mahaifinsa na yanzu bai taɓa canza tsarin rayuwarsa daga wanda yake a baya ba, kamar yadda ya ta ƙannensa mata ta canza. Yana nan a yadda yake, Zayyan mijin na Safiya, don hatta Zara da Zaitun yanzu motar kansu suke ja mulmulalla. Kalar da kowacensu ta zaɓa Baba ya sai mata. Shi kam har lokacin yana nan a yadda yake rayuwarsa tun fil azal, irin ta malaman jami'a, ba yabo ba kuma fallasa. Ƙaramin lecturer ne mai jini a jika da farin jini a wurin aikinsa. Irin malaman jami'ar nan ne 'yan zamani da suka san ciwon kansu matuƙa, suka san muhimmancin ilimi da amfanin neman na kai, waɗanda ba sa taɓa ɗaukar samun wani a matsayin abin tunƙahonsu. Shi bai ɗauki rayuwar nan ta duniya da zafi ba, yana rayuwa within his income. Ya yarda komai na ɗan adam lokaci yake da shi, kuma arzikin Baba Bello ba nasa ba ne, gumin babansa ne. Architect Zayyan Bello Rafin Daɗi kenan, wanda kowa ya san shi da babur ɗinsa Lifan mai lafiya guda ɗaya da yake matuƙar kula da shi. Tun wanda Baba ya bashi a gift ɗin aure, yau shekara 3 kenan yana kula da lafiyar abinsa da matarsa ɗaya kamar ransa, gimbiyar zuciyar Zayyan, Mrs. Safiya Rafin Daɗi. Yakan yawan gaya wa Safiya yadda yake matuƙar son bike ɗin nasa da yake kira Lifani. Ya ce in yana tuƙa shi yana tana bayansa ta ɗafe masa suna tafiya, wani irin nishaɗi yake tsantar kansa a ciki wanda ya fi gaban yadda zai iya fasalta shi. He feels himself on top of the world's greatest happiness and excitedness. Safiya sai ta yi ta dariya don ita ma tana son Lifani ɗin nasa. Tana wanke masa shi duk sati da kanta a harabar flat ɗinsu. Don ko da Baba ya ce zai canza masa da mota lokacin da mama ta yi ƙorafin an saya su Zaitun motocin kansu yara da su, an bar baffanta da fama da tsohon babur. Shi da yake da nauyin iyali a kansa, Zayyan ƙi yayi sam, ya ce, "Baba, ƙyale mama kawai, ta tsani Lifani na rasa dalili. Ni kuma wannan Lifan ɗin na riga na saba da ita, ina son ta sosai. Ina jin ta nake kamar jirgin sama, kuma ta ishe ni rayuwa a yanzu. Ban san gobe ba, ko da zan yi sayi mota, na fi son ya zama cewa da gumin aikina na saye ta. Baba, ka yi min komai a rayuwa. Tunda ka bani iyali, to ka gama role ɗinka as a father. Bai zama dole sai ka saya min mota ba." Daga gidana zuwa cikin makaranta dai Allah na tuba babu wani nisa, in mun so ma a kafa muke taka ni da Sofi don motsa jiki da ƙarin lafiya. A kullum Professor Rafin Daɗi yana matuƙar jin alfahari da godewa Allah da ya bashi Zayyan. Allah bai bashi wadatar 'ya'ya maza ba sai Zayyan tilo a cikin mata, ya kuma zama jarumi a cikinsu. Halinsa duk na tattako ne da ya bambanta da na sauran 'yan uwansa masu son jin daɗi da rayuwar high taste anyhow. Flamboyant life ita ce rayuwa a gun 'ya'yan mama. Mama sai ta san yadda ta yi ta kalallama Baba da lallami ya saya Zara da Zaitun motocin da suke hawa yanzu ba don ran Baba ya so ba, waɗanda suke shekarar ƙarshe a jami'ar Katsina a lokacin, don dai competition da ƙawayensu 'ya'yan masu kuɗi aikai. Da wuya kuma mama ta yi umarni Baba ya tsallake ko baya so, don yakan ce da su komai ya samu a rayuwarsa tare da ita suka same shi, so baya iya yi mata iyaka duk abin da ya mallaka. Baba na matuƙar jin daɗin yanayin rayuwar Zayyan ɗinsa, bai ɗauki rayuwar 'ya'yan masu kuɗin Katsina ya ɗora wa kansa ba, wai don ganin buɗin da babansa yake samu a yanzu kamar wanda aka yi wa wayan arziki ya same shi a tsufansa. A kullum Zayyan sakawa yake a ransa arzikin Baba ba nasa ba ne, gumin Baba ne da ya rayu yana fafutukarsa, Allah kuma ya rubuta ba zai samu cin gajiyarsu ba sai a shekarun tsufansa bayan ritayarsa. Irin manyan kwangilolin zanen estate da gine-ginensu da Baba yake samu yanzu a Lagos, sanda yake aikin gwamnati bai samu ko kwatankwacin su ba, don haka shi kan bashi da wani buri akan dukiyar Baba. Bai saka a ransa fahari ko amfani da dukiyar baban shi ba. Ya fi mai da hankali ga neman na kansa ta hanyar murza albarkar bironsa. Kullum yana gaya wa kansa sai da Baba ya sha irin wannan wahala a ƙuruciyarsa sannan ya samu nasibin da yake samu yanzu a shekarun girmansa. Baba kuma na da yaƙinin cewa kyawun turbar rayuwar da Zayyan yake kai a yau har da influence na auren macen ƙwarai wadda ke taka rawa sosai wajen taya shi zama mutum na gari a cikin gida da waje. Wato mai ɗakinsa Safiya Usman Ɗandume tana da hannu dumu-dumu wajen ƙara ɗora shi akan turba sahihiya. Rana ɗaya ciwon Baba ya rikice, aka kuma rasa gane kan ciwon. Tsakanin shuga ɗinsa da hawan jini likitoci sun kasa gane wanda ya kwantar da shi. Baba Bello ya sha jinya mai tsayi a ABU. Safiya kuma ta sha hidima da ɗawainiya da girke-girkensa da sauran hidimarsa a kullum. Ta sha albarka kwando ya fi dubu a gun Baba Bello, kuma ta kawo masa abinci ta ce ya tashi ya ci da irin kalar addu'a da zai yi mata mostly akan Allah ya bata 'ya'ya na gari masu irin halayenta.
Ba zai taɓa manta yadda a jinyar nan da Baba Bello ya yi, kullum suka keɓe shi da baban a bayan idon Safiya, sai ya jaddada masa buƙatarsa ta cewa ya kula da matarsa Safiya. Don Baba shi kaɗai ya san wace ce matarsa Mama Fatu. Macijin sarika noƙe ce akan duk abin da bata ra'ayi, ko kuwa green snake under green grass idan bata son abu. Duk da cewa Architect Bello ya fi ƙarfin gidansa kuma mama na jin maganarsa, amma kowa da halinsa, bai isa ya canza mata hali ba. Shi kaɗai yake iya tsawatar mata in ta yi ba daidai ba. Ya san wasu lokutan mama sai a hankali, musamman in mutum bai yi mata ba, wato bai yi daidai da zaɓinta ba. Yana sane da cewa tana ragawa Safiya wani wulaƙancin sau tari saboda ganin idonsa, don ta san ba zai ɗauka ba. Baya bari ta yi mata wani abu da ba za ta ji daɗi ba. Baba yana iya ƙoƙarinsa wajen kulawa da mama, wajen yi mata nasiha da karkato da hankalinta kan rayuwar duniya. Hatta zumuncinta da danginta na Ruma sai ya tashi a tsaye a kai take ɗanyi. Lokacin da ya fahimci sam bata damu da alaƙa da danginta ba saboda ba su da shi sai kwashe-kwashen matan manya irinta, ba bai ƙyale abin haka ba. Haka kawai sai ya shirya kayan abinci ya cika bayan motarsa ya ce ta zo su tafi Ruma su gaishe su. Baba shine kamar uwarta kuma shine kaɗai ubanta mai sata a hanya, don iyayenta sun jima da kwanta dama. Baba Bello shi kaɗai yake iya shaping ɗin mama, ya tanƙwara ta ta yi abu ko ba ta so. Ya san halin mama sarai, ba ta so kowa ya raɓe ta sai 'ya'yanta kawai, ko da kuwa nata dangin ne. Shi kaɗai yake iyawa da halin mama, ya biyar da ita cikin salama su zauna lafiya, kuma shi kaɗai ya iya zama da ita. Amma mutane da yawa, musamman danginta na Ruma, ba sa jin daɗinta. Ya fi kowa sanin halinta ciki da bai ɗinsa. Yakan ce Fatima zuma ce, ga zaƙi ga harbi. A zaman jinyar nan tasa da ya yi a ABU, yana ganin yadda mama da 'ya'yanta ke ware Safiya su mayar da ita bare a asibitin. Sun mayar da ita kamar 'yar aikinsu, sai dai ka ganta ita kaɗai a can gefen su tana karatu a cikin wayar hannunta kamar ba su san da kasancewarta a wurin tare da su ba. In har ba Zayin yana nan ba, sai ya shigo wurin take ɗan sakewa, don shi kaɗai ke janta da zance ko sako ta cikin hirar. Baba ya san shi kaɗai yake iya yi wa mama magana ta ji, baya taɓa saka kara mama ta tsallake. To bai cika son yana mata gargaɗi akan Safiya ba tun bayan wanda ya yi mata na ranar haɗuwarsa ta farko, don kada ta tsane ta. Ita Safiya ɗin dai ranar ya yi wa magana cikin sirri cewa ta yi haƙuri da mama, ta kasance mai haƙuri da kowa, zama ko alaƙa ya haɗa ta da shi. Saboda tun wancan faɗin da ya taɓa yi mata akan Safiya ɗin lokacin da ta ci fuskar ta a gabansa, da ta ce Zayyan ya rasa wadda zai ɗauko musu sai ɗiyar alarammomi. Baba da ya yi mata faɗa ba ta ce komai ba, sai lokacin kwanciya barcin sai ya masa martani inda ta ce ta lura yana son Safiya ɗin nan da yawa, ita kuma ba za ta so su dinga samun matsala shi da ita akan suruka ba. Tun da lokacin yake kiyayewa da ya mata magana akan Safiya kada ya sayo mata tsana a wurinta. Haka duk abubuwan da ke faruwa a lokacin jinyarsa yana lura. Waritan da suke shi ya fi komai saka shi a damuwa. Shi ya san mama ba ta yin Safiya tun farko, in kuma mama ba ta yin ka, ba wanda ya sa ta yi ka. Mafi a'ala gare ka shine ka yi nesa da shiga sha'aninta. Zayan ya ƙara rintsa idonsa a lokacin da tunaninsa ya zo nan, ya ciza labbansa na ƙasa cikin tuno rayuwar Baba Bello. It was a bitter past moment da baya so ko tunawa, amma dole ya tuna presence ɗin Baba cikin rayuwarsu. Baba ya so Safiyarsa, ya so zamar mata bango abin jingina a cikin iyalinsa. Aka ce Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi. Shekarar Zayyan 3 da auren Safiya Allah ya karɓi ran mahaifinsa Architect Bello Rafin Daɗi. A wannan shekarar da Baba Bello ya rasu, shugaban ƙasa Yar'Adua shi ma ya rasu. Jihar Katsina baki ɗaya ta gigita ta girgiza, Katsinawan Dikko sun ɗimauce. Safiya ta rasa mai ƙaunarta da gaskiya a family ɗin Zayyan, wanda yake tamkar shield ko savior a gare ta, late Architect Professor Bello Rafin Daɗi. Mutuwar da ta gigita iyalinsa da ɗaukacin al'ummar jihar baki ɗaya. A ranar lafiya ƙalau yayi sallar isha'i ya koma yake shingiɗa. Kafin gari ya waye sai barci mai nauyi ya ɗauke shi. Ashe baba tafiyar kenan, don ganin gari ya waye hantsi na neman ya dubi ludayi baba bai juya ba, bai motsa ba, bai kuma tashi yayi sallar asuba ba. Hakan ya sa mama shan jinin jikinta, don ta san baba ko ciwo baya saka shi jinkirta sallah balle barci. Ile kuwa tana duba ta tabbatar baba an yi shahadar daren Juma'a. Ta kira Zayyan a waya a lokacin yana kan hanyar isowa asibitin da abincin safen su. Ya ji muryar mama cikin rishin kuka tana faɗin, "Na rasa bango na baffa, na rasa komai na, Bello ya tafi ya bar ni da ku. Mazan duniya sun yi ƙaura, sun bar ni a duniya da tarin marayunsu, sun amsa kiran mahaliccinsu." Faɗin halin da Zayyan ya shiga na rashin baba ya yi kaɗan biro ya rubuta shi. A ranar aka wuce da gawar baba Katsina. Ɗimbin al'ummar ciki da wajen Rafin Daɗi suka yi jana'izarsa a washe gari. Kaga Safiya da Zayyan lokacin amsar makokin baba suna ɗaga koyaushe, ko fitowa cikin jama'a ba sa yi. In ka gansu duka sai sun baka tausayi. Sun yi laushi kamar an zare musu lakka.
Musamman Safiya da take ji a jikinta mai son ta kwalli ɗaya cikin gidan Rafin Daɗi ya tafi ya bar ta cikin fitinannun iyalinsa, waɗanda ita da kanta ta shaida ba ta da farin jini a wurinsu. Malam da Ami tare da su Saba sun zo musu ta'aziyya daga Ɗandume, sun wuni sur tare da ita a gidan makokin. Malam Usman ya girgiza ƙwarai da gushewar surukinsa na ƙwarai wanda suka zama tamkar abokai, wato Baba Bello. Sai da aka yi sadakar bakwai ne mutane suka fara watsuwa, Safiya da Zayyan ma suka koma Zaria. Tunda suka dawo gida kuma sai Zayyan ya koma Safiya tamkar yaron goye. Ya jangwabe a kwance ya kasa tsinana komai, komai sai ta kawo masa inda yake, har ruwan alwala ta kuma saka masa naci sannan zai yi. Abinci kuwa sai ta bashi a baki kafin ta fahimci tamkar ciwon damuwa na wucin gadi ya kama shi, depression. Dan shi kaɗai ya san halin rashin da yake ciki, shi kaɗai ya san girman rashin Baba da ya yi da kuma irin kewarsa da ke nukurkusar zuciyarsa da azabtar da ruhinsa bayan ya kai shi makwancinsa na gaskiya. Dan ya san rayuwa ba za ta ƙara koma masa yadda take a baya ba. Har ila yau damuwarsa takan ƙaru idan yana kintato girman burden ɗin da ya hau kansa a yanzu na kula da mahaifiya da marayun ƙanne mata waɗanda Baba Allah bai zai aurar da su da hannunsa ba. Wannan ma ya taka muhimmiyar rawa wajen jefa shi a halin da ya samu kansa na zama depressed. Ga wani zazzaɓi zazzaɓin damuwa da masassara da ke sakaɗarsa cikin dare. Alamun son shiga lalurar anxiety sun gama bayyana kansu a tare da shi. Sallah kaɗai yake iya tashi yayi in Safiya ta matsa masa, ko aiki Zayyan ya daina zuwa. Safiya akan haka sai da ta dangana da ɗauko malam, wato mahaifinta. Tun daga Ɗandume ya zo har Zaria, tana kuka ta ce malam ya zo ya taimake ta, Zayyan ya zama da daddawan ɗaka. Ya fi son ta bar shi ya yi ta kwanciya a gado kamar ruwa. Ya daina fita aiki. Karon Malam Usman na farko kenan da taka kafarsa gidan ɗiyarsa ta farko da yake kira Nana Safiya. Malam Usman ya samu Zayyan har kan gadon Safiya, ya rufe shi da wa'azi da nasiha mai shiga jiki da buɗe zuciyar musulmi akan ya karɓi rashin mahaifinsa da kyakkyawar zuciya da tawakkali cikin godiya ga mahaliccinsa. Ya ce hakan shine cikar imanin bawa. Har ila yau malam ya ce masa ya tuna nauyin da yake rataye kansa yanzu na uwa da 'yan uwa. Sai ya zama namijin duniya sosai zai iya ɗauke wannan nauyin, musamman sha'ani na mata. Ya tsaya akan zuciyarsa, kada ya bari ta rinjaye shi ya yi fushi da yin Allah. Allah ya fi shi son Baba Bello, shi yasa ya ɗauki abin shi. A sanda kowa ke tsaka da buƙatarsa, ko ya san cewa mafi yawan mutanen kirki ba su cika jima a gidan duniya ba. Malam Usman bai tafi ba sai da ya sa Zayyan ya shiga toilet ya yi wanka, ya yi askin fuska da yanke a kaifarsa, ya canza kayan jikinsa daga jallabiyar da ta jima a jikinsa, ya kuma umarce shi da ya daure ya je ga mama don Safiya ta gaya masa tun bayan sadakar bakwai bai kuma koma Katsina ba, kuma baya kiran kowa a waya, ya ma kashe wayarsa tun da jimawa. Mama ko ta kira ba ta samun sa. Faɗin ranta kuma ya hana ta kira Safiya ta ce ta haɗa su. Malam ya tuna masa cewa shine ƙarfinta a yanzu, don haka ya dinga zuwa ganin ta akai-akai. Bayan tafiyar Malam Usman a daren ranar, Safiya ita ma kwana ta yi lallashin Zayyan, tana mai tunasar da shi muhimmancin karɓar ƙaddara. Shi kan Baba ai kowa ya san tasa ta yi kyau tunda ya rabu da kowa lafiya, ya mutu bai yi satar dukiyar al'umma ba, babu bashin kowa a kansa. Dubi yadda al'ummar musulmi suka yi dafifi don raka shi masaukinsa na gaskiya. Haƙiƙa Baba ya samu kyakkyawar shaida ta ƙwarai, irin wanda kowa ke burin samu a ƙarshen rayuwarsa. Habibi. Baba abin so ga ɗalibansa, kada ka so ka ga yadda ɗalibansa suka dinga tutturowa zuwa ta'aziyarsa da sauran al'ummar Katsina baki ɗaya. Safiya bata gushe ba cikin lallashin tare da gaya masa kyawawan halayen mahaifinsa da kowa ke faɗi. Kawai sai ya miƙa hannu ya janyo ta jikinsa, ta bi umarninsa ta kwanta lum a jikinsa. Su duka suna soke ajiyar zuciyar tuna Baba Bello. A ƙarshe sai da ta dangana da inganta masa daren yadda biro ba zai iya bayyanawa ba, sannan ya fara regaining consciousness. Wani yanayi ne suka samu kansu na tsantsar soyayya mai shiga rai. Fatanta da burinta kaɗai Zayyan ya dawo hayyacinsa ya karɓi rashin Baba in good faith. So take ya koma Zayyan ɗinsa da ta sani mai ƙarancin fara'a da rashin faram-faram, wato ya dawo normal Zayyan ɗinsa na baya. Shi kuma Zayyan bata sani ba, ya yanke tsammani da hakan don ji yake a jikinsa ba zai taɓa warwarewa daga rashin Baba ba har abada. Baba ya tafi ya bar shi da wata irin kewarsa, ga nauyin mahaifiyarsa, ƙanne mata da yayye mata, shi kaɗai namiji ƙwal a cikinsu da ya hau kansa. Wannan kaɗai in ya tuna yana ƙara saka masa damuwa. Baba tsayayye ne akan buƙatun gidansa da tarbiyyar su Hatun, duk da ba koyaushe yake samu yadda yake so daga mama a kansu ba. Shi kam har bai san ta ina za a fara da maye musu wannan babban gurbi ba. Maye gurbin Baba babban maye gurbi ne mai wuyar samu, ko ya ce wanda ba zai samu ba. Ba zai taɓa manta da wata rana da Hatun ta ce ba ta son abin da aka girka a gidan ba. Haka Baba ya ɗauki mota ya fita cikin dare ya nemo mata abin da take so. Haka da Zaitun ba ta cin biredi sai gurasa, Baba gurasa yake saya mata kullum har rasuwarsa bai fasa ba. Duk sanda ya ji mai zuwa Kano sai ya yi wa Zaitun sautin gurasa. Ire-iren kulawar Baba Bello kenan akan iyalinsa, in dai akan farin cikinsu ne bai da namba na biyu. Ko ta ina zai kwatanta zama shi a gare su.
Baba Bello ɗaya ne cikin dubu ko a cikin iyayen. Ta fuskar kula da iyali, komai cewa yake "My family first." Kasancewarsa shi kaɗai namiji a cikinsu, a ganinsa ba zai isa hujjar da zai iya zamewa ahalin Baba makwafin shi ba, ko maye wa 'yan uwansa da uwarsu wawa keken gurbin da Baba ya bari ba. Gaba ɗaya wannan tunanin ya sa ya raunana, babu sauran jarumta ko ƙanƙani a tare da shi saboda tunanin halayen Baba masu wuyar fassarawa. Ba rabo da gwani ba aka ce mai da kamarsa. Da wannan mutuwar jikin da raunin zuciya yake kwana yake tashi tun rasuwar Baba, wanda shi ya kassara shi ya kuma ƙarar da duk wani karsashinsa da yake da shi, ya kusa sabbaba masa anxiety disorder. Duk da ƙoƙarin Safiya na sa reviving mood ɗinsa da yi masa addu'a a ruwa ta bashi ya sha, haɗi da nau'ikan kula da soyayyar ta na macen ƙwarai wadda ta damu da situation ɗin mijinta. Mijinta Zayyan da kusan suke sharing the same feelings ita da shi a komai. Soyayya take gwada masa gangariya akan gadon barcin su, but he hardly respond. Komai ya fita kansa fit, including soyayyar ma. Shi kawai ya san ba zai taɓa mayar da farin cikin da ya samu a rayuwar da ya yi a tare da mahaifinsa ba. Kalamansa ne da support ɗinsa suka raine shi har ya zama jarumin da ya zama. Yanzu kuwa da Baba ya tafi ya bar shi, ya tabbata ya tafi har da jarumtarsa. Saboda haka ba wani abu na faranta ko wata soyayya da wani ko wata zai nuna masa yanzu da za ta hana shi damuwa da rashin Baba. Da safe suna karya kumallo, ya kalli Safiya sai ga ita ma duk ta rame saboda damuwar, kamar ma ya fi ta kuzari yau. Ya sa hannu a haɓarta ya ce, "Sofi," sai ta ɗago a hankali ta dube shi, sai ga ƙwalla a kwance cikin idonta. Zayin ya sa yatsar shi manuni ya taɓo ƙwallar ta idonsa gangarowa, ya yi mata murmushi ya ce, "Haba Sofina, ban san ki da saurin karaya ba, in duk muka karyawa zai ci gaba da ƙarfafa wani? Ki yi haƙuri da ni kin ji, ki ci gaba da ƙarfafa ni, na san situation ɗina ba mai wucewa ba ne in har zan tuna Baba. But I always pray that it will come to pass idan ina ganin ki a tare da ni cikin walwala." Ya faɗi haka ne da ya tuno wasu kalaman Baba Zayyan akan Safiya. Wata rana suna hirarta ya ce da shi, "Zayyan, ina faɗa maka ka riƙe ta da kyau, wannan matar ƙwarai ce, kada ka bari ta kuɓuce maka, ita kaɗai ta ishe ka rayuwar duniya kamar yadda mamanku ta ishe ni. Ni na san 'yar baiwa ce, tsatson albarka, mai iya tattalin farin cikin mijinta, ko a fuskarta mutum mai karamci ce, mai ƙaunar ka, ka tattala ta, ka sa ta farin ciki kullum, wallahi ƙaddara ce ita babba gare ka." Sai ji murmushi ya suɓuce masa, yana shafa haɓar Sofi yana faɗin, "Sofi ɗiyar babanta, Baba Bello, I truly love you." Murmushin da Safiya ta daɗe bata gani daga gare shi ba, wataƙila tun kafin rashin Baba da bana ta ga murmushinsa, ya ce, "Zan wuce Katsina yanzu, amma ba zan kwana ba insha Allah. Ki daina damuwa kin ji Sofina, everything will be alright da ƙarfin tawakkali. My mood will be restored soon. Idan wannan shine damuwarki, zan yi ƙoƙari in dawo Habibi ɗinki da kika sani, kin ji?" Safiya ta kusa shiɗewa don farin ciki domin ta ji daɗin kalamansa, ta kasa ɓoye jin daɗin da ta yi ta hanyar faɗawa jikinsa ta rungume shi ta sumbashe shi saman lips. Ya yi maza ya ƙwace kansa yana dariya ya ce, "Kada ki karya min alwalar walha." Ta ce, "Ba damuwa, sai ka ɗaura wata. Na san wannan ta riga ta kwance. I have no idea na yadda na yi missing mutumina a nan wurin." Ta faɗa tana rufe idon da ya bashi dariya har yana tantama anya Sofin shi yau take wannan wasar. Safiya sarkin kunya a sarauniyar ustazan Ɗandume. Ina ma ta ɗore da hakan da ya zama ɗan sarki, amma ya san mawuyaci ne ta ɗore ɗin, kunya a jininta take, da ƙyar ta bar shi ya tafi. Dan sai da aka yi alwala mai dalili sannan ta bashi saƙon gaisuwarta ga mama da su Zaitun, ta rako shi har ƙofar gida. Safiya bata koma gida ba sai da ya hau okada babur ɗin da za ta kai shi tashar da zai hau motar Katsina. A farkon shiga unguwar Rafin Daɗi ya sauka daga kan acaɓan da ya ɗauko shi daga tasha, ya taka a ƙafa da ɗan nisa kaɗan kafin ya isa gidansu. Sannan kan hankali yake takawa don isa zuwa ƙofar gida. Ya sauka tun daga ɗan nesa da gidan ne don kawai ya motsa ƙafarsa, don ya ɗan daɗe bai taka ta ba. Hakan ya sa ya samu damar da ya gaggaisa da jama'ar unguwarsu suna ƙara yi masa ta'aziyya. Hakika Baba Bello na kowa ne, Allah ya ba mu haƙurin jure rashinsa. Yadda 'yan shiyar Rafin Daɗi suka haɗu a hanya suke yawan faɗa masa kenan. Tun daga bakin ƙofar gidansu da ya sako kai ya shigo cikin harabar gidan, Zayyan ya ƙara gaya wa kansa lalle bangon gida ya faɗi kamar yadda mama ta ce. Ya subhanallah, me yasa yayi wannan daɗewar bai zo gida ba? Ina tawakkalinsa da imaninsa suka je suka bar shi? Saboda da shigowarsa haraban gidansu ya ga hatta fulawoyin gidan kansu da grass carpet duk sun fara bushewa kamar an shekara ba a ba su ruwa ba. Alamu ne na rashin samun kulawa kamar da. Abin mamaki, ma'aikatan gidan sun fara watsewa, wai a ce daga rasuwar Baba ko 40 ba a yi ba, ko a tunaninsu an daina biyan su ne yanzu oho, ko kuma dan ya daɗe bai zo Katsina ba. Mama kuma ya san ba ta su take ba a wannan lokacin da take cikin alhini da takaba. Mai gadin Baba Malam Iliyasu ne kaɗai bai tafi ba, ko dama can shi ɗan amanar Baba ne. Busassun ganyayyaki duk sun cika harabar wajen ba a share ba. Haka nan yake jin ƙarar su duk takun da yayi suna ba da ƙara raƙaƙasa raƙaƙasa na bushewa.
Wannan abu ya yi wa Zayyan ciwo, ya ce yau gidansu ne za a maida kango as early after the demise of her Baba. Malam Iliyasu na gaishe shi bai ko amsa ba don ɓacin rai, kawai zuciya ta kawo shi wuya ya fara faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba akan dattijon, har ya manta da shekarun Baba Iliya. Baba Iliya, yaya aka yi aka bar gidan nan haka babu shara sai ka ce bola? Yaya aka yi shukoki suka mummuta haka, ba kwa ba su ruwa da taki ne? Motocin baba ne suka yi irin wannan ƙura haka saboda babu babana ko? Saboda ba a biya ku kuɗin wannan watan ba ko? Ko babu mutanen da suke rayuwa a cikin gidan?